Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tare Abuja, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Shiri ne da ke taɓa wasu muhimman al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan. To a wannan karan za mu tattauna akan wani batu mai muhimmancin gaske wanda yake ta yawo a kafofin yada labarai, musamman ma dai shafukan sada zumunta na social media, inda ake zargin cewa shugaba Ahmed Bola Tinubu na Najeriya a lokacin da ya kai ziyara ƙasar Faransa a kwanakin baya ya baiwa shugaban ƙasar Faransa, shugaba Macron, dama a kafa sansanin soji a cikin gida Najeriya, a nan musamman ma dai a nan babban birnin tarayyar Abuja. Kamar yadda aka bayyana cewa dama tun a 'yan shekarun baya ana ta wannan raɗe-raɗe cewa ƙasar Faransa tana da sha'awar ta kafa sansaninta a cikin gida Najeriya saboda cimma manufofinta na a tsakaninta daga harkokinta na tsakaninta da ƙasashen waje, ciki kuwa har da Najeriya, wanda babu shakka tana da bukatu a cikin gida Najeriya. Kuma aka ce wannan sansani da aka ce za a ake bukatan a buɗe shine ya sanya tsoro a zukatan wasu 'yan Najeriya har suke faɗin albarkacin bakinsu, suna ganin kamar za a dawo ne wani mulkin mallaka'u ne a kanta Najeriya din. Amma kuma wasu suna ganin cewa a'a, ai dama can akwai danƙon dangantaka na kud da kud kuwa tsakanin Faransa da Najeriya, wanda kuma kowa ya san cewa shugaba Ahmed Bola Tinubu ya ƙara ƙarfafa wannan dangantaka da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Kuma an sani cewa ganin cewa ma maimakon sansanin a yanzu ita gwamnatin Najeriya da ƙasar Faransa sun shawarta ne su buɗe wata cibiya na koyar da harshen Faransanci, a yadda za a koyar da 'yan rundunar sojin ƙasar nan da na ƙasa da na sama da na ruwa su fahimci wannan harshe na Faransanci, kamar yadda suka bayyana da cewa zai ƙarfafa dangantaka na tabbatar ma da tsaron da ake tsoron za a iya amfani da sansanin wajen kai hare-hare a cikin gida Najeriya. Amma kuma masu ra'ayin cewa ita wannan shi wannan dangantaka da yake an ɗan canza mata, an mata kwaskwari ma, maimakon sansanin soji za a kafa cibiya ne wanda za ta koyar da harsuna na harshen ƙasar Faransa, za ta koyar da su ga su askarawan Najeriya saboda su samu daman ƙarfafa dangantakansu ta amfani da wannan harshe tsakaninsu da ƙasashen da suka yi makwabtaka da Najeriya, waɗanda ke dukkan su renon Faransa ne, kamar Kamaru, Chadi, Niger da Jamhuriyar Benin. Dukkansu suna amfani da wannan harshe na Faransanci. Sai ana ganin cewa idan Najeriya ita ma sojojinta suka koyi wannan harshe, za a samu sauƙin ƙarfafa dangantaka domin tabbatar da tsaron can da ake tsoron a aukuwansa. Amma kuma ana ganin cewa zai taimaka ne ma wajen tabbatar da tsaron, kamar yadda wasu kuma ke kallon abin, ba kamar yadda wasu kuma suke gani ba za a fake da guzuma ne a harbar sana, wato za a fake da koyar da harshen Faransanci, amma kuma akwai wata manufa a ƙarƙashin ƙasa. To amma tun da yake babu wani tabbas na wancan manufa da ake tsoron ta, kaga kenan za a iya tsayawa a zura ido domin ita wannan cibiya ta koyar da harshen Faransanci ga askarawan ƙasar nan. Har ma a shekarar da ta gabata, shekara ta 2024, an kafa irin ta wannan cibiya a makarantar nan na kwalejin horar da hafsoshin soji, wato NDA da ke Kaduna a shekarar da ta gabata. Kuma an kaddamar da wannan a ƙarƙashin wani jami'in soji wanda suke ce military attaché na ƙasar Faransa da ke Najeriya, wato Kanar G Dojon. Wannan an kaddamar da shi ne a wannan cibiya ta koyar da harshen Faransanci a Kaduna. An kamar yadda muka bayyana, an kaddamar da ita ce a shekarar da ta gabata, wato shekara ta 2014. To wannan ma na Abujan cewa aka yi irin wancan ta Kaduna ne, za ta ƙara horar da jami'an sojin Najeriya ne a domin tabbatar da samun nasarar ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Wato ba dai kamar yadda wasu ke tsoron cewa a'a, ana so ne a fake da guzuma a harbar sana, ana so ne a kafa sansanin soji a gida a cikin gida Najeriya domin ita ƙasar Faransa tana da matsala da wasu ƙasashe da taimaka renon mulkin malakawo a shekaru da suka gabata. Waɗannan ƙasashe kuma yanzu ana ganin cewa akwai matsala, musamman ma dai ƙasar Nijar da take.
makwabtaka da Najeriya. To koma dai menene, abin da ya faru ya riga ya faru, kuma wannan cibiya da za a kafa a nan a birnin Abuja ba irinta ne na farko, kamar yadda muka ce an kaddamar da wata irinta kamar yadda aka bayyana, wato ba kamar yadda ake tsoron cewa za a yi amfani da wannan don cimma wata manufa ba. To kuma bai da menene, kamar yadda na faɗa muku, muna tare da Profesa Hussaini Tukur na Jami'ar Jihar Nasarawa da ke garin Keffi a nan kusa da babban birnin tarayyar Abuja. Kuma mun nemi ya ba da gudunmuwarsa akan wannan zance, domin kila za a iya ya zama ya raba gardama. Shin shi a ganinsa a matsayinsa na mai fashin baki na al'amuran da suke zuwa su dawo, shin ya yake kallon wannan al'amari? Kamar yadda ake bayanin cewa za a cimma wannan manufa, shin haka ɗin ne ko akwai wata manufar a ɓoye, kamar yadda wasu ke tsoron cewa ai ita ƙasar Faransa tana ƙoƙarin ta yi amfani da wannan dama ne kawai domin cimma wata manufa nata na ƙashin kanta domin biyan buƙatan kanta? To koma dai menene, bari mu ƙoƙarin samun shi Farfesa Hussaini Tukur domin mu ji ta bakinsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Profesa Hussaini Tukur, kana tare da PMB TV daga nan babban birnin tarayyar Abuja.
Na'am.
To idan kana tare da mu kuma kana bibiyan abubuwan da suke wakana a shafukan jaridu da sauran kafofin yada labarai, ka mun ji cewa shugaba Ahmed Bola Tinubu a lokacin da ya yi ziyararsa ta ƙarshe zuwa ƙasar Faransa ya baiwa shugaba Macron daman ta zo ta kafa wata cibiya na koyar da harshen Faransanci, yadda za a iya koyar da sojoji Najeriya harshen Faransanci. Kamar yadda suka bayyana cewa ana ganin cewa kafa wannan cibiya zai taimaka wajen baiwa sojoji amfani da harshen wajen mu'amalansu da ƙasashe da ke makwabtaka da Najeriya, musamman ma ganin cewa waɗannan ƙasashe suna renon Faransa ne, duk suna amfani da wannan harshe na Faransanci, musamman ma dai ƙasar Nijar da ta sami tangarɗa ko kuma matsala da ita ƙasar Faransa, uwar goyonta wato ƙasar Faransa. Wasu kuma suna ganin a'a, ana so ne a fake da wannan cibiya na koyar da harshen Faransanci domin a cimma wata manufa na kafa sansanin soji a Najeriya. To kuma dai menene, a wannan al'amari za a iya cewa akwai alfanu da rashin alfanu idan an dubi dalilan ko kuma tsoron da mutane suke da shi na ganin cewa kar a yi amfani da wannan damar a cimma wata manufa. Amma kuma irin wannan cibiya an kafa ta a Kaduna a bara shekara ta 2024, inda aka tabbatar da cewa shi ma za a koyar da sojoji ne na hafsan ƙananan hafsoshi, wato kwalejin horar da ƙananan hafsoshi na NDA da ke Kaduna, domin su fahimci luga na wannan harshe ta yadda su ma za su yi amfani da shi. Duk dai kamar yadda aka bayyana, ana neman ƙarfar dangantaka ne na ƙarfin soja tsakanin Najeriya da ƙasar Faransa. To kai a matsayinka na mai fashin baki, ya ka dubi wannan al'amari?
Wato na farko dai, idan haka ma ya tabbata, wannan cin amanan ƙasa za a iya kiransa. Dalili, akwai dalilai da dama. Na farko dai, a Najeriya muna da jami'o'i ɗai-ɗai-ɗai sama da 20 wanda ba digiri na farko ake ba, ko na biyu ko na uku, digiri na ƙarshe ana yi akan harshen Faransanci. Saboda haka maganan wani ya zo ya koya mana Faransanci duk bai taso ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ƙasashen ita kanta Faransa ai tana da Alliance Française, wata cibiya ce wadda da ta kafa, akwai a Kano, akwai a Kaduna, akwai a Lagos, wanda take da koyar ma mutane Faransanci. Hakanan za ka iya tuna akwai British Council, akwai a Lagos, akwai a Kano, akwai a Kaduna, suna koyar da al'adu da abin nan na ƙasashe da dama. Abin da mutane suke tsoro ba tun yau ba, hatta Zaɓen da aka yi na Abiola, in za ka iya tuna, an yi maganan cewa Abiola ya yarda za ka fi sansanin wato Faransa a lokacin a jihar Jigawa wanda ke da tana cikin ƙarƙashin jihar Kano. Wayannan abubuwan ba su kau ba. Sannan in ka lura da duk wannan yaƙe-yaƙe da ake yi na Boko Haram na waye, ana zargin fa ƙasar Faransa da hannu a ciki. Sannan kuma ƙasar Faransa nan ka lura da ita da Nijar yanzu ba a shiri. Saboda haka kenan ana da can Nijar tana zargi take cewa ana nema haɗa kai da wasu su ɓillo ta Najeriya su yi mata juyin mulki. Sannan kuma an ka duba da Mali da Burkina Faso, duk ƙasashe ne a Afirka ta Yamma wanda ke ba wai an samu cikakken zaman lafiya ba ne. In ka haɗa da rikice-rikicen da ake fama da shi na wato 'yan fashi, 'yan garkuwa da mutane a Zamfara, Katsina, Neja da sauran wurare da dama. Duka wannan abubuwan yana nuna maka cewa ya kamata a ce an yi taka tsantsan da irin wayannan al'amara, saboda shi ne kaɗai abin da zai ba mutane kwanciyar hankali da wato samun wato gaskata gwamnati wajen yaƙe-yaƙe da take da ta'addanci domin a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasa. Wannan ɓangare guda kenan. Kuma ka duba ɓangaren wato tsari na tafiyar da al'amara, in ma ta nan za a shigo, ai duk wani tsari da aka yi na yarjejeniya da wata ƙasa ko na tafiyar da wasu abubuwa, ai tsarin mulki bai ce ainihin majalisar tarayya ta amincewa. Ya kamata a ce, sannan kuma ya kamata a tattauna su shugabanni a gano alfanun irin wannan abin a yarje, sai ka ga hankalin mutane ya kwanta. Domin irin wannan shiga hanci da kudindine da ake ganin gwamnatin wannan gwamnati take yi, gaskiya in aka yi tafiya mai nisa kuma irin zarge-zargen da mutane ke yi suka ga ya fara fitowa fili, to ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
To ba ganin, Professor, ba ganin ita gwamnatin Najeriya tana ganin kila za ma yi amfani da wannan dama don ganin cewa askarawan Najeriya sun fahimci wannan harshe ta yadda za su riƙa mu'amala da su da makwabta ƙasashe, musamman ma da yake ana zargin cewa sojojin haya da ake suke tsallakowa su faɗo mana Najeriya daga ƙasashe makwabta suke ake amfani, ganin cewa idan harar sojojin Najeriya suka iya harshen za su iya ɗaukan matakan da suka wajaba domin tsare Najeriya daga wani harare da ƙasashen ƙetare?
Na farko dai wajibi ne sojojin Najeriya su fahimci yarurruka da dama ko ma a cikin ƙasar. Ya kamata a koyawa sojoji 'yan Najeriya wanda suke cikin aikin soja wanda suke daga kudu a koya musu Hausa da wasu yarurruka. Haka na wanda suke 'yan arewa su ma a koya musu yarurruka irin su Yarbanci su Inyamuranci, saboda ko ba komai ana tura su ayyuka wanda suka shafi wannan. Yana da kyau haka ya dace su koyi kamar Larabci, su koyi kamar Faransanci da sauransu. Amma maganar da zan yi na farko shine nake tunatar da kai. Akalla akwai jami'o'i a Najeriya waɗanda suke koyar da harshen Faransanci tun daga digiri na farko har digiri na ƙarshe. Abin da nake nufi, muna da wato abin da ake kira resource da kayan aiki da waye da za mu yi amfani da mutanenmu su koyar da wannan yaren a fahimta fiye da abin da baturen da bai san al'adar ka ba zai zo ya koya ma. Wani abin da muke faɗa kenan, ba wai mun ce kar a koyar da yaren ba. Yare yana da mahimmanci wajen tafiyar da al'amura da dama a rayuwa na kasuwanci, tattalin arziki, masana'antu da sauransu. Wannan haka yake, ko da mutanen za su zo su zuba jari a ƙasar ku, in wani yare suke da shi, in ba ku fahimtar yaren, ta yaya za a yi a tafiyar da al'amura? Wannan haka ne, amma a yi shigo baya da kudindine irin yadda mutane ke zargi cewa tun lokacin Abiola ga irin shirin da aka yi, wannan saɓani da muka samu da ƙasar Nijar, ga irin tunanin da su ƙasar Nijar suke da kuma wasu masu hangen nesa. To kagan aka fara irin wannan abin da ake zargi kenan yana nema ya tabbata. To wayannan su ne abubuwan da ya kamata a kaucewa, su ne muhimmai saboda a tafi da jama'a tare a tsira tare.
Ka yi bayanin cewa dama akwai irin waɗannan cibiyoyi na koyar da Faransanci a Lagos da Kano da Kaduna.
Wani zai ce a to gashi kuma za a buɗe a Abuja, ba ƙari ba ne kila in an ya tabbata cewa za a koyar da Faransancin ne, ai kaga na Abuja ma kamar za a ce ƙari kenan, tunda ba sabon abu ba kenan.
To ai wancan al'adu suke koyawa na ƙasar Faransa da kuma harshen Faransanci, kuma sun rufe, kamar na Kano sun rufe tuntuni, kamar na Kaduna ma sun rufe tuntuni, kamar British Council.
Amma
su ma wanda suke koyar da
Ka san akwai wata cibiyar da suka buɗe a NDA, a wannan kwalejin horar da hafsoshin soji na Kaduna. Shi ma ana koyar da su sojoji, ƙananan sojoji da matsakaitansu harshen wannan harshe na Faransanci ne. Ba ganin cewa kila irinta ne suke so su ƙara buɗe a Abuja?
Ai wato koyar da harshe ba wata matsala ba ce. Yanzu misali zan tuna ma zamanin Abacha, gwamnatin marigayi Janar Sani Abacha, Allah ya ji kansa.
Amin.
A lokacin ai da akwai wata yarjejeniya da aka kulla tsakanin ma'aikatar ilimi ta Najeriya da ma'aikatar ilimi ta Benin Republic, wanda za a ɗebo malamai masu koyar da Faransanci daga Benin Republic su zo su koyar da 'yan Najeriya Faransanci, saboda a yaɗa wannan yaren, saboda makwabtanmu mutanen abin nan ne, mutanen yaren Faransanci suke ji. Yare wato wannan na nufin yaren da gwamnati ta amince a yi hulɗa da shi.
Shine harshen ƙasa.
Kuma an ɗauko malamai daga kamar Jami'ar Ahmadu Bello wanda su suka shugabanci tafiyar da wannan harkokin. Kuma an yi bukukuwa da dama, hatta wato ita abin nan ambasada ta Benin Republic, wata mace ce a lokacin na iya tuna, ta zo ta aiwatar da a fara amincewa a tabbatar da shirin. To idan kana da makwabta wanda su kansu Faransanci suke ji, ainihin gaba da baya, tun daga Chadi ka shiga Nijar ka je Benin Republic, har ma ta ɓangaren abin nan yammaci kana da ƙasar Kamaru, kana da waye. To don me yasa za ka tsallaka ka je Faransa? Can mutanen da ake gani mata waye musu ake musu ma a ƙasashensu da suka rena a Afirka, ka jawo su zama abokanka, su ne za su tafiyar da koyar da yarurruka na abin wanda dama can ana zargin su a harkar ta'addanci da Boko Haram da wasu abubuwa. Wannan shi ne abin da ake cewa, ba wai ana cewa koyar da yaren ba daidai ba ne.
To a ƙarshe, Professor Hussaini Tukuru, wace shawara ne da za a ce ka ba shugaban ƙasa da kuma gwamnatin tarayya gaba ɗaya da al'ummar ƙasar nan ma domin a sami maslaha wajen tabbatar da ganin cewar wannan batu bai tayar da wani ƙayan baya ba ko kuma ya raunata dangantakan da ke tsakanin Najeriya da sauran ƙasashe?
Wato abin da ake tsoro shine raunata dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar, wanda ka san mu makwabta ne, ba za mu rabu ba. Makwabta irin wannan ba sa rabuwa. Su Faransa ai can nesa suke, kuma dama can a zamanin da aka yaƙin basasan Najeriya sun taimaka wa Biafra da sauransu. To abinda ya kamata gwamnati ce a koda yaushe, duk wani wato abu da ta bijiro da shi na jama'a, to a tafi tare da jama'a, saboda jama'ar su fahimta, su gane ina aka dosa, kuma a yi rawa da bazarsu su amince, sai abubuwa su tafi daidai. A duk lokacin da jama'a ke zargin wani abu, sai suka ga wani abu yana so ya tabbata irin wannan, kaga hakika ba za su ji daɗi ba, kuma goyon bayan su na gwamnatin zai raunana. Kuma ka san Najeriya ƙasa ce wanda take tana da matsaloli irin nata na addini, na ƙabilanci, na gasu nan ba iyaka. Wanda kaga gwamnatin nan ba ta shekara 2 ba, amma an fara zarginta da irin wannan, kuma abu ne mara daɗi a ce gwamnati ana zarginta da irin wayannan abubuwa, ba daɗi. Mu kanmu ba ma jin daɗi. Gwamnatin da ake yake tafiya tare da kowa, sai ka an samu matsala, an samu kwanciyar hankali, an tafiyar da al'amura ba tare da ainihin wato husuma ba ko kuma zarge-zarge.
Dama ɗaya daga cikin zarge-zargen, kamar yadda ka bayyana, cewa kila suna ƙoƙarin su yi amfani da wani matsayi nasu domin cimma burinsu na son zuciya, shi ya sanya ma ake tsoron. Kuma ganin abubuwan da ka faɗa yanzu guda biyu, a dangantakansu da tun a lokacin yaƙin basasa na shekaru aru-aru da suka wuce. Sannan kuma ga tsoron da ake yi cewa waɗannan ƙasashe da suka yi mata tawaye, kila tana neman ramuwar gayya, za ta yi amfani da sansanin da take buƙatar kafawa domin cimma wannan buri. Da dai sauran zarge-zarge da ake yi wanda ke ba mu da tabbas, amma dai abin nan da ake cewa wai biri ya kama da mutum. Kana ganin tsoron ma ya fi tsakanin Najeriya da ƙasar Nijar, ganin cewa ita Nijar ta yi ma uwar gidanta Faransa tawaye?
Eh to, ka san shi harkar diplomasiya yana da sarƙaƙiya iri-iri, kuma harkar zamantakewa na jama'a da dangantaka na ƙasa da ƙasa ma yana da irin harkokin wato sarƙaƙiya shi ma iri-iri. To a duk lokacin da aka ce kana shugaba ko na ƙungiyar haɗaka na ƙasashe ko shugabancin ƙasa ko ma wace ƙasa ce, to yana da kyau a tafiyar da al'amuran tare da tafiyar da jama'a. Wato ina nufin su san ina aka dosa, me ake so a yi, me amfaninsa, menene kuma rashin alfanunsa. Ta haka idan ya zama na ƙasa da jama'arta suna mutane ne wanda suke wayayyu da tare da fahimtar al'amura da inda aka dosa, to ba za a riƙa samun zargi irin wayannan ba.
To, Professor Hussaini Tukur, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bayar a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, na gode ƙwarai da gaske.
To, madalla. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin, kun dai ji irin bayanin da shi Professor Hussaini Tukur ya yi mana a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida daga wannan gidan talabijin na PMB. Kuma manufar shirin shine ya jawo hankalin hukumomi masu riƙe da makaman madafin iko su sanin cewa fa ga tunanin wasu 'yan Najeriya dangane da irin wannan abu da yake faruwa. Kuma yana da kyau ita gwamnati ta fito da matsayinta akan wannan al'amari domin a gane dalilin ma da ya sa, domin a sau da yawa ba a wayar da kan jama'a kan al'amarin da ake so a yi, kawai sai a fito musu da shi a ce an yi, an sa hannu, an yarjejeniya, sai daga baya a zo a kace na ce. Na tabbata akwai wasu abubuwa wanda yake aka je aka sanya hannu a kansu a 'yan watannin baya ko kuma a shekarar da ta gabata wanda yake bai ma 'yan Najeriya daɗi ba, ganin cewa kuma bai ma 'yan Najeriya saboda ban su fahimci illoli da alherin da ke tattare da al'amari ba. Da an wayar da kansu kamar wannan batu na batun buɗe cibiyar koyar da harshe, kamar yadda Farfesa Hussaini Tukur ya bayyana cewar ai ba harshen koyar da harshen ne matsala ba, a'a, tsoron wancan abu da ake tunanin cewa ƙasar Faransa tana da hannu, ga zarge-zarge da yawa, kuma har yanzu bata fito fili ƙarara ta tsame kanta ba daga wancan zargi da ake mata na cewa tana da hannu wajen ɗaukar nauyin wasu ayyukan ta'addanci, ba ma a Najeriya ba, a wasu ƙasashe da take ta yi ma renon mulkin mallaka kamar irin su Nijar ɗin da Burkina Faso da Mali, wanda suka yi mata tawaye, suka janye yarjejeniyar da ta ƙulla da su shekaru aru-aru da suka wuce. To ba wani abu ne dai ake ana tsoron abin da ka iya biyo baya, domin kamar da shi Professor Hussaini Tukur ya bayyana, ana gudun kar a je a garin gyaran gira a cire idanu, garin ƙoƙarin koyar da sojojin Najeriya harshen Faransa, wanda ko shakka babu yana da muhimmanci kamar yadda kuka ji Professor ya faɗa, yana da muhimmancin gaske wajen tabbatar da ganin cewa an sami fahimta na hawan nan harshe dangane da sojojin, domin in suna jin harshen za su iya tunkarar wasu abubuwa na matsalar tsaro, musamman ma da yake ƙasashen da suka kewaye Najeriya da Chad ne da Kamaru da Niger da Jamhuriyar Benin duk suna amfani ne da wannan harshe na Faransanci.
You have 1 minute remaining.
Ma'ana dai dole a bayyana cewa yana da muhimmanci a koyar da shi. To amma tsoron da ake ji saboda ita kuma matsayinta na Faransa, an zarge ta da abubuwa ko ana zargenta da abubuwa, kuma har yanzu ba a daina zargenta da hannu ba, musamman ma da yake amma ka dubo tarihi ka gane irin rawar da ta taka a lokacin da aka yaƙin basasa a ƙasar nan tsakanin Najeriya da Biafra, an san irin matakin da Faransa ta ɗauka. Kuma waɗannan ƙasashe da suka kwaci kansu daga gare ta, zargin da ake suke mata kenan, sun fito fili sun zargi ƙasar Faransa cewa tana da ita ce ulmun oba'isi, ita ce kanwa uwar gami Na haddasa rigingimu a ƙasashen su, duk da kasancewa sun daɗe a cikin ƙasashen, amma ba su hana 'yan Boko Haram da sauran ƙungiyoyin ta'addanci su riƙa kai ma al'ummomi hare-hare ba. Kaga kenan suna ganin cewa ai ma dangantakar ba ta yi amfani ba, don haka ya sa suka nemi 'yancin su. To wannan tsoron da waɗannan abubuwa da aka bayyana, kamar yadda Farfesa ya yi bayani, shine 'yan Najeriya suke tsoro, amma ba wai suna tsoron a koyar da sojojin Najeriya harshe ba ne. Kamar yadda Farfesa ya faɗa, ai koyar da harshe kowane iri ne ma a ko ina ne yana da muhimmancin gaske, domin yana taimakawa wajen ƙarfafa dangantaka da kuma harkokin tattalin arziki da siyasa da sauran harkokin da suka shafi tsaro da sauran al'amura na dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa. To kuma mai daidai dai kun dai ji bayanin da aka yi a wannan cikin shiri na Majalisar 'Yan Jarida da wannan gidan talabijin na PIB ya yaɗo muku daga nan babban birnin tarayya. Muna sa ran za ku je shafukanmu na sada zumunta domin kuma ku faɗi ra'ayinku da kuma yadda kuke ganin cewa za a taimaka ma gwamnati mai ci yanzu domin ta ɗauki matakan da suka dace, don kar ta ɗauki wani mataki a makance wanda ke nan gaba zai zamanto mana matsala. Dukanmu dai in an sami nasara, dukanmu za mu ji daɗi. Idan an samu kasan haka, kowa zai ɗanɗana kuɗansa, amma muna fata wannan abu ba zai kawo wata matsala a tsakanin mu da wasu ƙasashe ba, musamman makwabta ko kuma tsakanin Najeriya da ƙasar Faransa. Muna fata a yi cikin fahimtar juna ta yadda za a fahimci yadda lamarin yake da amfaninsa. Idan ma al'ummar ƙasar nan suka ga amfanin al'amarin ƙuru-ƙuru, su za su fito masu goyi bayan shirin, ko ma wani irin shiri ne za a yi, idan dai sun fahimci manufar shirin, ba wai a yi kitso da kwarkwata ba ko kuma a bar lauje cikin naɗi. Kaga za a iya cewa da walakin goro a miya. Ba haka ake nufi ba. Fahimtar lamarin irin wannan na da ya shafi dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa yana buƙatar a wayar da kan al'ummar ƙasar nan su fahimci muhimmancinsa ta yadda za su bayar da goyon bayan su 100%. Kuma goyon bayan 'yan Najeriya akan kowane manufa na gwamnatin tarayya shi zai sanya a samu nasarar shirin domin amfanin kowa da kowa. Allah ya samu dace. A madadin shi Farfesa Hussaini Tukur da ya ba da gudunmawarsa cikin wannan shiri da dukkan waɗanda suka taimaka aka samu nasarar shirin, a madadin hukumar gudanarwa wannan gidan talabijin na PIB da ke yaɗa shirye-shiryensa daga nan babban birnin tarayya Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani jikon.